Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Yarda Ce Sila, mallakar Sana'a S Matazu. Duk kauce sa ta gasa gano fahimtar hakan yasa ya bayyana mata ainihin abin da yake muradi. Bata san sanda ta buɗe baki ta soma auno masa zagi kwando kwando cike da tsiya, aikuwa ya miƙe a zafafe zai dake ta. Sajan Ahmad ya miƙe a fusace, tun zaman sa yana lura da su, komai akan kunnensa suka yi. Kar ka sake ka taɓa ta, mugaye marasa tsoron Allah, irin ku ne kuke sa ana yi mana kuɗin goro. Kun tsare baiwar Allah tun safe saboda son zuciya, wallahi kada ke ta sai na kai maganar nan gaba, kuma duk sai an kama ku har tsohon banzan lado. Shigowar DPO ne ya sa shi katse maganar, ya soma tambayar ba a san abin da ya haifar da hayaniyar. Shiru suka yi dukkan su a ƙasa, ya girgiza kai ya juya yana shirin wucewa ofis ɗinsa. Sai ga Falmata kamar an je hota ta shigo tana ciccin magani. Babu wanda ta tankawa, ta watsa masa wani kallo suka faɗa ofis ɗin DPO. Basu jima ba ta fito tare da shi tana murmushi, ya buɗe Shukuriya da ta dukunkune duk sauro ya garje mata ƙafafu, ta kamo hannunta tamkar raƙumi da akala, haka ta dinka binta. Tana shiga cikin gidan ta samu mutane a tsaye cirko-cirko, suna ganin ta wasu suka fara kuka wanda ta kasa tantance na menene. Zugum ta yi kamar mai karatu, can nesa ta hango Nawas yana ta sakin ajiyar zuciya, da sauri ta karasa tare da rungume shi ta fashe da kuka. Ina Nawaf yake, Nawas? Maimakon ya amsa sai ya saka kuka mai ƙarfi har da shiɗewa. Mamaki ya kama ta, duk da ƙarancin shekarun yaron ba sa rabuwa kuma suna da wayo sosai, ko abu aka ba ɗaya baya cinyewa sai ya ba ɗaya. Kuka yake sosai, ta ɗago kai tana duban Falmata, abin mamaki sai ta bangi hawaye tab cikin idanun Falmata tana sharewa. Ina Nawas, menene ya same shi? Ku faɗa mini, da ku nake Falmata. Cikin tsananin tashin hankali ta nufi Falmata tana jijjiga ta tana kuka. Ina Nawas yake? Hajja Yalfata wata dattijuwa ce mai shekaru cikin tawagar su ta zagayo tare da dafa kafaɗarta. Ki yi haƙuri, Allah ya yi masa cikawa. Ɗazu bayan an tafi da ke ya fita yana kukan yunwa, ya kai awa 2 ba mu gan shi ba, can sai ga Alan Guburo ya kawo shi, wai a hanya ya dawo ya gan shi ya shi mota ta kaɗe shi wurin barar abincin a bakin titi. Tun kafin ta dire batun ta saki ƙara, nan aka shigo da gawarsa sunkuf cikin likafani, ta sunkuya tana gunjin kuka tana jin zafi a ranta. Shikenan yadda ta rasa iyayenta da ɗan uwanta, yau ma ta rasa Nawas. Nawaf ne kaɗai ya rage mata a duniya, sai Falmata duniyar ta ji ta yi mata kunci. Ji take ina ma a hannunta ƙahon yake, yau da ta busa kowa ya kama madafa. Miƙewa ta yi tana rangaji da niyyar shiga ɗaki, yarra ta faɗi ba ta ko motsawa. Duk suka yi kanta, da ƙyar aka ceto ranta bayan allurai da ruwa da aka ƙara mata. Wani babban tashin hankali da ta samu labarin wanda ta yi wa Nawas wanka ta ba ta tabbacin an gama lalata da yaron, sai dai sun yi ƙoƙarin sanar da hukuma amma ba su ɗauki wani mataki kan hakan ba saboda babu ƙwaƙwarar shaidar asibiti. Sun so miƙa yaron asibiti amma kash, babu numfashi tare da shi kuma babu shaidar hakan. Wannan dalili ne yasa suka haɗa gawar haka masu kuka na yi. Shukuriya da labari ya isa kunnanta babu abin da take sai kuka. Tabbas ta cancanci tuhuma, Yarda Ce Sila da mahaifiyar yaran ta damƙa su a hannunta, yau kuma gashi ta yi wasarere da tarbiyyar su. Kullum cikin kuka take tana tambayar kanta da kanta shin menene makomar rayuwarsu. Nawas ya rasu amma ɗacin mutuwarsa da sanadin mutuwar na nan dankare a kirjinta suna yi mata suya. Hakan yasa ta dinka kafa kafa da Nawaf ƙwarai da gaske. An share kwanaki da mutuwar Nawas, lamarin jihar su sun fara yin sauƙi, har sun samu labarin an soma kwasar mutane ana komawa da su Maiduguri saboda yanzu babu faɗace-faɗacen, akwai matakan tsaro sosai. Su ma suna sa ran zuwa a soma ɗaukar su saboda wata a cikin su ta kai kokenta kan haka. Da yawa kuma masu kuɗi cikin su tuni sun fara komawa, masu zaman kansu irin su Falmata su ne suka samu wurin zama suka miƙe ƙafafu domin suna da masu tsaya musu da digadigansu. Babbar matsalar su yanzu yadda ake bi ana lalata yara a cikin gidan maza da mata marasa girma sosai, wasu ma ba iya magana suke ba. Akwai yara da dama waɗanda tsabar cin ƙarfin su da ake ba sa iya kashi da ma fitsari da kansu. Da yawan su an kwashe su zuwa asibiti amma har zuwa lokaci ba su kai ga gane waye mai laifin ba. Ranar Asabar da yammaci ta tashi duk kayanta sun yi datti sosai, ₦100 ce a hannunta da Falmata ta bata, don haka ta lallaba Nawaf ya zauna a gidan kasancewar babu wasu mutane a gidan, kowa ya kama gabansa wurin neman halal da haram. Daga ita sai Yalfata da kuma wani matashi mai kimanin shekaru 21.
Mai suna Alan Guburo. Tana fita da minti bai kai 10 ba Yalfata ta fice ita ma. Ganin hakan ya sa Alan Guburo faɗawa ƙaramin ɗakin da Nawaf yake, yana ɗan murmushi ya miƙa masa alawa. Yaro da kwaɗayi ya sa hannu ya karɓa yana munna, wuf ya fice tare da gargaɗinsa kada ya faɗa wa Shukuriya. Aikuwa kafin ta dawo ya shanye. Hakan ce ta ci gaba da faruwa, ya dinka fakar idanun mazauna gidan masu yara ƙanana maza da mata yana ba su alawa. Da haka ya soma jan yaran jiki ɗaya bayan ɗaya yana lalata musu rayuwa. Hankalin mazauna gidan ya yi masifar tashi yayin da suka ankara da abin da yake faruwa, amma sun kasa gano ainihin mai aikata laifin, saboda duk yaron da ya taɓa yana yi masa barazana ne da zai kashe shi in ya tona masa asiri, ciki har da yi musu nuni da wuƙa ka kaifa. An ɗauki lokaci ana hakan, hatta jami'an tsaro sun kai wa kukansu kuma suna kan binciken matsalar, sai dai kash, duk iya takunsu sun kasa kama kowaye saboda yaran da ake batawa da yawa ba su da baki. Wata uwar ma sai ta zo wanka take kula da haka. Haka ya ci gaba da bibiyar yaran ɗaki-ɗaki tun yana amfana shi kaɗai har ya soma ɗaukar su a sace yana kaiwa ana biyan sa. Hakan ya faru ne sakamakon haɗuwa da ya yi da wani mai irin ɗabi'arsa. Cikin hikima ya dinka hilatarsa har ya kai shi cikin ƙungiyarsu. Ƙungiyar tasu babbar ƙungiya ce wadda ta zauna da ƙafafunta ƙarƙashin wani inyamuri. Tuni ya shiga jikinsu ya yi kwance-kwance, tun ana bashi kuɗi ƙanana har aka soma bashi manyan kuɗi, da kuma bayyana masa zaƙi da daɗin harkar, har ma bayanin irin yaran da suke buƙata. Da haka ya soma haɗa baki da wasu mata cikin gidan marasa imani da tsoron Allah, suka dinga ɗauko masa yara a sace yana biyan su. Nan da nan ya fito gari ya fita sahun 'yan gudun hijira, ya yi wani kyau ya gyatso ga haske da ya ƙara. A hankali matasa irinsa suka soma bin sa kan ya nuna musu irin sana'ar da yake yi. Kafin ka ce kwabo ya haifar da barna cikin sansanin, domin yawan matasan sun buɗe idanu da harkar. Kwatsam ya samu wani babban aiki, aka bashi sifar irin yaran da zai amfani da shi, wanda aka tabbatar masa da muddin ya yi hakan shi da talauci hayata hayata har abada. Hakan ya ɗaga masa hankali, ganin ruwan kuɗi muraran idansa suka rufe. Duk iya bincikensa da harshashensa ya hango Nawaf kaɗai ne yake da wannan surar, don haka ya shiga ɗana masa tarko, amma ya kasa nasarar kama shi. Ya so a ce ya yi nasara kansa kamar yadda ya kan ɗan uwansa. Kwata-kwata ya kasa samun hakan saboda ko da yaushe Shukuriya duk inda zata da shi take tafiya. Kwatsam wata ranar Litinin ba kowa gidan, ta shiga ban ɗaki, tana fitowa ta samu ya bashi alawa yana neman zame masa wando. Yana ganin ta ya yuf sai ya maze ta tsira shi, don haka ya shiga kafa kafa da Nawaf, ko nan da can ba za ta bari ba sai ta tafi da shi. Ranar Laraba ne suka tashi da masifa saboda lalata diyar maman Raudat da aka yi mai bin Raudat yar kimanin shekaru 9. Uwar ta shiga tashin hankali, kuka take sosai, Falmata kuwa faɗi take, ai in kayi sai ka sami iri. Nan fa rigima ta hargitse tsakaninsu kamar ta kashe kansu. Ta shaƙe wuyan diyarta Adiya tana faɗin za ta yanka ta in bata faɗi wanda ya yi mata ba. Yarinya ta ga mutuwa mararan ta fasa kwai ɗaya bayan ɗaya ta dinka karanto yadda yake tara su idan iyayensu sun fita. Hankalin kowa ya tashi, masu kuka na yi, masu tasbihi na yi. Nan fa iyaye suka soma dubawa da kuma tuhumar yaransu. Abin takaici da kaico, da yawan yaran an yi musu illa. Zukata suka tunzura, kwanjina suka motsa. Nan fa takaddama ta kaure, wasu na faɗin a kira 'yan sanda. Nan da mata masu zuciyar maza irin maman Raudat suka kama shi suka riƙe tamau a hannu. Ganin wankin hula zai kai su dare yasa maman Raudat ta dube su. Wai wa za ku kai wa 'yan sanda wannan amnamimin? To wallahi ko kashe ni za a yi, ni dai sai na ga bayansa. Mu tasa shi gaba sai ya kai mu gidan da suke. Gaba ɗaya suka goyi bayanta suka tasa shi gaba. Da fari ta wurin kai ya soma yi musu, da ya ga yawan su sai abin ya bashi tsoro, duk da ya san muddin magana ta je gun 'yan sanda ya san asirinsa ya gama tonuwa. Kai tsaye suka wuce da shi wurin ɗan sanda. Cikin ikon Allah sai suka samu ofis ɗin ma'aikatan a rufe yake. Shahadar ƙuda yayi, suka ɗauki hanya tungai dingai har ƙofar wani ƙaramin gida a gaban su, kaɗan bai fi da tafiyar minti 20 ba. Sarai mamar Raudatu ta gane gidan, don haka suka kutsa, babu kowa da wasu dattijai guda biyu, sai matasa maza sun kai 10 da yara ƙanana ana ta lalata da su. Ba ƙaramar kaɗuwa suka yi ba, sai dai ga mamakin su mazauna gidan ko a jikinsu. Hasali ma koro su suka yi da gargaɗi mai kaushi, duk suka fito jiki a sanye. Kai tsaye ofis ɗin jami'an tsaro suka wuce na cikin unguwar da gidan yake, suka yi report kai rahoto, suka haɗo su da ɗan sanda suka taho. Abun mamaki sai ya tsayar da su waje ya shiga gidan, jim kaɗan ya fito yana turo baki. Ku dai an yi mutanen banza, maƙaryata kawai, gwara ma ku tattara ku koma garinku tunda abin ya zama fitina daga taimako. Mama Raudat ta zo iya wuya ga ɗiyarta can a gida da ta baro an cuce ta, amma ya zo yana yi mata shirme. Sanin halinsa ya sa ta gimtse suka shiga rantse-rantse, ganin za su ramfo shi ya sa ya sassauta murya. Kar ku damu, zan ji da komai. Da haka ya sallame su, amma tsayin kwana 3 babu wani ƙoƙari da suka Suka koma ofis ɗinsa, sai kuma suka koro su saboda rashin gamsasshiyar hujja. Tashin hankali Maman Raudatu ta fita kowa shigarsa, saboda zuwansa asibiti an tabbatar da haɗewar yarinyar, sai jelan giyar magani suke yi ga kashe kuɗi. Alan Gubura kuwa duk sanda ya ga dama yana shigowa gidan su wurin abokanansa, yana tafiya da takama, yana yadda habaici cikin yaran kabilarsa jiri. Wannan ya ƙona ran mata da yawa, suka yi alwashin nuna masa cewar mace mutum ce. Ita kuwa tauraruwa mai hutsiya zaune suke suna hirar duniya. Maman Raudatu ta kwantar da Adiya, ta yi matashin kai da cinyarta, ta hango shigowarsa. Adiya ce ta zabura ta ɓoye bayanta tana kuka. "Mama, zai kashe ni." Wani gululu ya tsaya mata, ƙarasowa yayi yana murmushi. "Ku daina wahalar da kanku, ba a ja da mu." Shukuriya ta ce, "Sai Ubangiji." Saroro yana dubanta, ya sauke idanunsa kan Nawab, wani takaici ya mamaye shi, ya juya yana ayyana mummunan ƙudurinsa, kaɗai kai yayi ya fice. Maman Raudatu ta shaƙe ta furzar ta furta, "Idan har ba Allah ya yayyafawa zuciya ta ruwan sanyi ba, to kuwa sai na kashe yaron nan wallahi." A tsorace sauran suka dube ta. "A'a Maman Adiya, ku dallacen munafukai, ni fa wallahi na gaji da wannan bala'in, daga wannan sai wannan, komai a ce sai an yi bincike, kuma kafin a kai ga binciken an gama cutar ka. Bincike ai yana kyau ko a addini, gudun aikata rashin kyautayi," cewar wata dattijuwa cikin su. Tsaki ta ja tsabar wurin tana rikidewa tana riƙe da Adiya da ke ajiyar rai. Kwanaki 2 tsakani aka soma hauro musu cikin gida, ba su yi ƙasa a gwiwa ba wurin shigar da bayanai. An yi nasarar kama wasu mutum uku, amma ba su sake ji kan lamarin ba. Kwana 2 kamar lamarin ya lafa, sun sake suna walwalar su kamar sauran ma'abota rai masu cikakken yanci. Kwatsam tsakar dare suna bacci aka hauro gidan kartun maza guda uku, kai tsaye ɗakin Shukuriya suka fada. Tana zaune tana nafila, zumbur ta miƙe tana haska fitila, wani cikin su ya damƙe ta ya nufi Nawas gadan-gadan ya ɗauke shi. Cikin tsoro da rawan murya ta furta, "Ina za ku kai shi?" Murya a kaurare ya furta, "Ina ruwanki?" Kirjinta ya soma sama da ƙasa, zuciyarta ta dinga tsalle tamkar za ta fito. Ta shammace su ta kwala ihu, "Mata, mutane, ku kawo mini agaji, ga su za su sace Nawab." Tun shigowar su kan idanun Fanna ta dinka lallabewa tana tashin mata gidan ɗaya bayan ɗaya, kowace kuwa ta yi ready ta shirya da makamin ɗaukar fansa. Aiko Shukuriya na sa ihu suka yo waje gaba ɗaya, tuni suka soma yunƙurin guduwa. Ɗayan ya samu nasarar haura katanga, ɗayan ya kama zai hau, Fanna ta riƙe ƙafarsa yadda ki fuskarta ta yi baya, ya haure da gudu. Gaba ɗaya suka yi mai riƙe da yaron ƙawanya ya tsaya ya rasa yadda zai yi. Wata ƙaƙƙaura cikin su ta shaƙi wuyansa, suka ɓamɓare Nawab suna buɗe abin da ya ɓoye fuskarsa, sai ga Alan Guburo. Tuni suka hau sallallami, a kira jami'an tsaro, cewar dattijuwar cikin su. Maman Raudatu ta kalle ta a lalace, "Wannan mugun irin zan kai wa jami'an tsaro bayan mun kai mun gani ba mu yi nasara ba? Baki ji ya ce ba a ja da su ba? Wallahi raunata shi za mu yi, ai babu abin da ake musu." Masu tsoron cikin su suka zame, da kakku marasa tsoro cikin su suka furta, "Muna bayan ki, muna goyon baya, ko an kai sakin shi ake yi." Take suka haushi da duka, kimanin mata 20 aka rasa mai katarsa, tun yana motsi har ya daina. Ganin da suka yi baya motsi ya sa kowa ya kama gabansa, wasu ko tsayawa kwasar kaya ba su yi ba, kowa ya gudu suka bar gawar wasarere nan kwance. Ko rabin awa ba a yi ba ma'aikatan tsaro suka fahimci abin da yake faruwa, amma sun makara, babu wanda suka samu sai ƙananan yara marasa iyaye wanda duk ciki babu mai shekara 10. Haka aka tarkata su aka miƙa wa gwamnati, ta miƙa su ga gidan marayu don samun kulawa, shi kuma aka ɗauke shi zuwa matuware. Wannan shine silar tarwatsewar sansanin su Shukuriya, kowa ya watsu ba tare da sanin madafa ba. Misalin ƙarfe 3:30 yana zaune, wani kurtu ne ya shigo da jaridar Fikira a hannunsa, ya ajiye ya sunkuya alamun girmamawa ya wuce. Cikin sanyin jiki ya buɗe shafin farko, ya yi karo da abin da ya soma ci masa tuwo a ƙwarya. Ransa ya ɓaci sosai, kansa har ciwo yake. Ture jaridar ya kunna wata ƙaramar rediyo, a hankali sautuka suka fara fitowa, ya nutsu sosai, kwata-kwata ya sha'afa bai saurari shirin da farko ba. Bayan dogon bincike, 'yan jarida sun samu tattaunawa da wanda batun ya faru kan idanunta. Ta ba da tabbacin matashin ya daɗe yana lalata yaransu. Sun yi yunƙurin ɗaukar mataki ta hanyar shaidawa 'yan sanda, amma kuma ba su ba su goyon baya ba. Hakan ya tunzura su suka ɗauki mataki da kansu. A ranar da mamuguntan suka hauro musu, 'yan jarida sun yi nasarar tafiya da ita, ta nuna musu gidan da suke zargin ana kai yaran. Sun samu nasarar shiga, sai dai ba su samu kowa ba sai yara ƙanana cikin mawuyacin hali, wanda da yawansu an wuce asibiti da su don binciken lafiyarsu da gaskiyar lamarin. Baya ga haka sai batun yadda aka soma bin lungu da saƙo ana binciken masu aikata wa yara ƙanana irin wannan muguwar ɗabi'a. A gefe guda kuma gwamnati na koka da yawan matsalar karuwan da aka samu cikin su. Baya ga batun karuwanci da fyaɗe, wata babbar matsalar da 'yan gudun hijira ke fuskanta ita ce matsananciyar yunwa, abin da ya yi sanadin mutuwar akalla mutum.
Mutum 450 a watan jiya kawai, a cewar ƙungiyar likitoci masu bayar da agaji ta duniya. Kazalika ana zargin cewa jami'an da aka ɗora wa alhakin kula da 'yan gudun hijirar na sace abincin da ake ba su, kuma ana ganin hakan zai ta'azzara mawuyacin halin da suke ciki. A cewar 'yar jaridar Rashida Abdullahi Kardam, akasarin matan da ke shiga karuwanci ba su wuce shekara 20 ba, kuma suna yin haka ne domin su samu abubuwan da za su biya wa kansu buƙata. Yawancin su ba sa zaune a sansanonin 'yan gudun hijira, suna zaune ne a gidajen da aka ba su mafaka. Ga yawaitar samun lalata yara ƙanana maza waɗanda ya kamata a duba lamura. Ga dai wata tattaunawa da aka yi da ɗaya daga cikinsu. Yaranmu suna zaune babu abinci, ba makaranta, muna cikin wani hali. Gwamnatoci da ƙungiyoyi su taimaka mana, in ji shi. Ita ma wata mata 'yar gudun hijira ta ce a cikin ɗimbin matsalolin da suke fuskanta akwai rashin kula da lafiyarsu. Ta ce idan mace ta zo haihuwa a cikinsu, ko dai a rasa jariri ko kuma ita kanta uwar. Idan haihuwa ta zo wa mace, sai dai a cikinmu mu taimaka mata don ba mu da kuɗin zuwa asibiti. Wannan kenan. Baya ga haka akwai cututtuka da ke damun su kamar amai da gudawa, ƙyanda da kuma zazzaɓin cizon sauro, yayin da waɗansu ke fuskantar barazana. Har ila yau, sakamakon lafawar al'amura an soma ɗebo wasu cikin 'yan gudun hijirar, wanda kaso da yawa yanzu haka suna jihohinsu, wasu sun haɗu da iyalansu, wasu kuma suna cikin kulawar gwamnati. It ya kashe rediyon ya soma huci yana kaiwa da komowa. Mutanen da suke neman agaji banda masifa, ko da sun kawo kansu, menene abin buƙata a tare da su? A ce ba ma iya matasa ba, har yara ƙanana da kuma matan aure. Shin ta yaya Ubangiji zai bar mu? Tunaninsa ya katse sakamakon turo ƙofarsa da aka yi, ya sauke idanun kan abokin aikinsa. Mejo, lafiya dai? Ina fa lafiya abokina, kawai ina tunanin halin da 'yan uwa musulmi ke ciki masu gudun hijira ne. Haka ne, amma ai ko cikin satin nan an soma shigowa da su garin nan, sai mu gode wa Allah. Amma fa akwai waɗanda suna sansanin mu na nan saboda ba su ga 'yan uwansu ba, kuma masha Allah suna samun agaji, musamman ma 'yan mata. Maganar ta makale a fatar bakinsa sakamakon ɗaure masa idanu da ya yi alamun tuhuma, sai kuma ya mazi ya ci gaba da yi masa bayani, musamman matasan cikinmu. Ham, haka ne, Allah ya dafa. Ya miƙe ya bar ofis ɗin yana wani tunani game da abokin nasa. Har ya zauna kamar an mintsine shi, ya miƙe ya soma zagaye cikin wurin aikin nasu. Ya zo daidai ofis ɗin ya hangi wani kurtu mai suna Sani ya buɗe wata yarinya matashiya bayan ƙofa yana ta waige-waige alamun rashin gaskiya. Babu jinkiri ta fito tare da faɗawa inda ya nuna mata, wato ofis ɗin Mejo Tanimu Damaturu. Abin ya ɗaure masa kai, sai da ya lura babu kowa a filin wurin ya juya yana mamaki. Mai zai kawo matashiya wurin babban mutum kamar Mejo Tanimu? Tabbas akwai wata a ƙasa. Wani tunani ya ɗarsu a zuciyarsa sosai, ya san abokinsa sarai, sai kuma ya yi saurin kauda tunanin. Yana zaune har kusan rabin awa bata fito ba, ya gaji ya miƙe ya koma ofis ɗinsa. Sai da aka kira la'asar ya miƙe zai yi alwala, ya hangi fitarta ta windon ban ɗakinsa, amma abin mamaki ta ƙofar baya ta fice. Kada kai yayi ya wuce kawai ya dasa ayar tambaya a kansu. An shafe kwanaki da dama kullum abin da ke faruwa a barikin kenan, sai sun daidaici kowa ya tafi masallaci sallah azahar ake wuf a shigo da yarinyar, da kuma an kira magariba duhu ya ratso ko an yi la'asar an shiga masallaci sai su fice da ita. Duk abin da ke faruwa akan idanunsa, sai dai yau ya ci alwashin sanin abin da yake kawo ta ofis ɗin. Tana shiga mintuna 10 tsakani ya bi bayanta, yayi sa'a yana tura ƙofar ofis ɗin ta buɗe, ya danna ciki iya ƙarfinsa, wayan babu kowa. Ƙofar ɗakin ya kalla, ƙirjinsa na dukan uku uku kamar zai faso saboda tashin hankali. Wata zuciyar na gargaɗinsa, har ya juya zai koma zuciyar 'yan maza ta motsa, ya danna ɗakin da iya ƙarfinsa. Gaba ɗaya sun tsorata, shi kuwa yanayin da ya gansu ya fi komai ɗaga masa hankali. Ya juya da sauri yana neman tsari da shedan, ya dage tsaye a bakin ofis ɗin. Suka fito, yarinyar sai laɓe-laɓe take ta nufi hanyar fita. Ya daka mata tsawa yana huci, tuni ta zube tana kuka mai gunji, dama kaɗan take jira. Ya tsani kukan mace, no reason no times, babu dalili, balle wannan da yake wa duban ƙaramar yarinya wadda bata san abin da take ba. Ya sauke idanunsa kan abokin nasa Mejo Tanimu cike da mamaki. Yanzu kai Mejo, abin da ka aikata kayi daidai kenan? Wannan wace ce da kake mu'amala da ita tsayin lokaci da girman ka da komai? Tsaki kawai ya ja. Kai ma Mejo haka kake da tsaurarawa? Yau ne fa kaɗai, kuma ba wata bace. Dakata, ba wata bace, amma ai diyar wani ce ko kuma uwar wani ce. Kana fa takura mini, ina ruwanka da rayuwata? Wai ka ɗago mana da shuɗaɗɗen lamarin da zai ɗaga zuciyata ne? Shikenan, kai yadda kake so. Ya kalli yarinyar tare da daka mata tsawa. Ke, biyo ni. Babu musu ta bishi suka nufi hanya har cikin ofis ɗinsa. Zauna. Zama ta yi cikin rawar jiki, ya dage yana kallon ta sannan ya furta. Shekarunki nawa? Shekaru na 22. Ina mahaifinki? Maimakon ta bashi amsa sai ta fashe da kuka. Yayi jim yana duban ta, ya daka mata tsawa. Ki bani amsa. Sun rasu. Saboda baki da hankali, iyayenki sun rasu amma ki rasa me zaki saka musu da shi sai gurɓatacciyar rayuwa.
Wallahi ba laifina ba ne, ɗauko ni sa aka yi a sansaninmu. Kalmar ɗaukowa a sansani ta dakusar da duk wani fushinsa. Wata muguwar sara wa kansa yayi, ya dafe yana karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zuciyarsa ta yi baƙiƙirin, ya dinka dubanta da tsananin tausayawa. Ya jima yana jinjina lamarin, cikin hikima ya dinka bugun cikinta tana bashi labarin rayuwar da suke fuskanta. Cikin dabara ya kashe abin rekod da ya yi, share hawayen da ya kwaranyo masa, ya miƙe tare da ba ta umarnin ta biyo shi. Suna fita suka yi kicibis da shi, ya kyalkyale da dariya. Ka ce mini kai ma hutawa kai Mejo, kamar ka, duk da ikirarin kana Jidda da kake a wasu lokutan. Bai gama jinsa ba, bai kuma tanka mishi ba, ya buɗe mata mota ta shiga. Yar tafiya suka yi mai ɗan tsayi, sannan suka sami matsuguni a wani babban waje mai tambarin asibiti. Sojoji ne a wajen, sai sara masa suke. Ya wuce fuskar sa murtuk tana biye da shi. Suka samu matsuguni a wani ofis. Suna shiga mazaunin kujerar ya miƙe ya sara masa hannu kawai, ya ɗaga masa ya nuna ta. Ka auna mini ita, kama daga kan gwajin HIV, cuta mai karya garkuwar jiki, da duk wani gwaji da ya dace. Yana rufe bakinsa ya fice. Masallaci ya wuce kai tsaye, yana takaicin rasa jam'in yau da yayi. Tunda ya idar da sallar ya ɗaga hannayensa yana kwararo addu'a wa iyalansa da al'ummar musulmi, yana sauke hannunsa ya ji kamar an sauke masa nauyin kirjinsa. Ya yi jim yana tunanin waccan karamar yarinyar da ta riski kanta a komar yaudara irin ta Mejo. Ya tabbatar roman baka ya yi mata. Dum gabansa ya faɗi lokacin da ya tuna ta. A hankali kalamanta suka soma dawo masa. Shikenan, na rasa kowa, na rasa gata, ba ni da kowa sai Allah. Da kun zo lokacin da muke buƙatar agaji da ba a kashe su ba. Wasu zafafan hawaye ya samu suna sintiri kan kuncinsa da abin ya titira shashshekar kuka yake kamar ƙaramin yaro. Ina zan ganki in tallafi rayuwarki? Wannan shine abin da yake furtawa da iya zuciyarsa. Ya dinka tuna shin da diyarsa Salma ce a wannan yanayin da ya sami yarinyar ɗakin Mejo T Damaturu, yaya zai yi? Saurin korar tunanin yayi, ya miƙe da sauri ya nufi asibitin, ganin ya ɓata lokaci da yawa, gashi har 5:45 ta yi. Yana shiga ya samu ta yi zugum da ita, ya wuce ba tare da ya tanka ba. Ya nufi ɗan tsamurmurin likitan mai sanye da kakin soja, uniform bai ɗaya. Takarda ya miƙa masa, ya duba, fuskarsa ta faɗaɗa da murmushi, ya yi masa godiya, ya dube ta. Biyo ni. Cikin sanyin jiki ta bishi. Suna tafiya yana yi mata nasiha cikin nutsuwa. Sai mamaki ya kama ta, mutumin ne da ta ɗauka da baya dariya, ashe ko ba haka yake ba, haka yake da nutsuwa duk da kasancewarsa magidanci. Sai ta dinka jin yana burge ta. Ya dube ta. Zan kai ki gidana in haɗa ki da iyalina, ina da yara kamar ki. Kin amince? Na amince, ta furta murya na rawa. Daidai lokacin suka ƙaraso harabar madaidaicin gida, yayi hon, mai gadi ya taso ya buɗe, ya rusuna yana gaishe da shi, suka wuce ciki. Gaba ɗaya suka fito da murnar su don taran da ransa. Matashiyar budurwa ta taho da gudunta, yar kimanin shekaru 19, ta makale shi. Daddy, barka da dawowa. Oyoyo mimana, na same ku lafiya? Haka suka dinka tahowa su shida a jere, yana shafa kansu. Sai a ƙarshe ya ɗaga yaro ƙarami kyakkyawa ɗan kimanin shekaru 6, amma yana da ƙaramin jiki kamar ɗan shekara 7. Oyoyo Aliyu Jangwarzo. Mahaifiyarsu ce ta ƙaraso wajen tana murmushi, suka shiga ciki. Sai lokacin suka lura da yarinyar bayansa, duk suka hau tambayar, Daddy, wace ce wannan? Murmushi yayi tare da cewa, ƙawa na samo muku, ku shiga da ita ciki. Babu musu suka wuce ciki. A ranta ta dinka ayyana kirkin babansu. Suna shiga ɗaki ta juyo tare da kafe shi da idanu. Soja na, ina na samu ɗiya? Ta ƙarasa furucin tana shafa ƙirjinsa tare da balle masa botirin rigarsa. Murmushi ya ci gayi cike da ƙarfin gwiwa. Jiddona, kina da shagwaba, kina shagwaba tsohon nan. Ba dole in shagwaba ka ba, ka dube ka fa. So sun wani na musamman da kai kamar ba kai ba. Ajiye Moma da Mima da kuma Mimi Babale, kuma a zo ga babban yaya Saifullahi, ga Abubakar da Aliyu Auta. Kai Jiddona, bari haka, ina shirin ɗauko miki yarinya shar da ita, kina ƙara faɗar mini da gaba. Murmushi ta yi daidai lokacin da ta kammala cire masa kayan, ta haɗa masa ruwan wanka, ta jira shi ya fito, ta taya shi shiryawa cike da farin ciki kamar ba manya ba. Suna tattalin junansu kai tsaye dining area, wajen cin abinci suka nufa. Bayan sun gama ya yi wa yaran nasiha sosai mai ratsa jiki. Daga bisani ya bayyana musu inda ya samo yarinyar, amma bai bayyana musu dalilin ɗauko ta ba. Sun nuna tausayin su sosai a kanta. Daga bisani suka nemi sanin sunanta, ta bayyana musu sunanta Falmata. Mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Yarda Ce Sila.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood